Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 31. Allah kaɗai ya san me ya ce mata, har ya tursasa ta zuwa ta faɗi hakan. Zan kuma ci masa mutunci idan bai kiyaye ni ba wallahi. Momi ta kai ƙarshen maganar da ɓacin rai mai tsanani. Gwaggo ta sake ƙanƙance idanu ta ce, "Kar ki so maganin laifinsa Zainabu. Domin ko mami ya faɗi mata, ita wata irin sakarya ce da ba za ta fara sanin ciwon kanta ba har yanzu. A ce kawai don kana son mutum shi kenan sai yadda ya juya rayuwarka? Duk abin da yake so shi za ka bi, ko da abin zai cutar da kai ne? Ba shi da wani laifi, idan ma yana da shi to na ƙin cikin da take ɗauke da shi ne kaɗai. Amma duk wani cin kashin da yake mata, ni na daina ganin laifinsa. Domin fuska ya gani daga wajenta, tunda ta riga da ta bari ya fahimci cewar ba ta da abin so nan duniya bayan iyayenta sai shi. Don haka Kabiru, ku ji ni da kyau. Hukuncin da kuka yanke zai tashi gobe ƙafar ta ƙafar mijinta. Su je can su ƙarata. Kuma ni da za ki ji shawara ta Zainabu, da na ce ki sanar mata kar ta sake kawo miki ƙaran ɗanki ta ce ya yi mata wani abu marar daɗi. Ta je can ta ƙarata da shi, in dai har cikin zai tsira daga tsiyatakunsa ni bai dame ni ba. Gwaggo ta ƙare magana cike da zallar masifa, tana jin wani irin haushin Hanna na sake kama ta. Dadi ya yi gyaran murya a karon farko ya fara da cewa, "Zainab, calm down please. Abin da nake so ki fahimta kenan da yaran zamani. Tunda har ta iya faɗin cewa hankalinta zai fi kwanciya idan suna tare. To ban ga dalilin da za mu ajiye ta tana jin haushinmu a ranta ba. Ki bar su su tafin, amma sai mun sake yi mata gargaɗi mai ƙarfi akan maganar cikin da take ɗauke da shi. Domin ba zan lamunci Yahudancin da za a fara kisan kai ana hana zuriyata zuwa doron duniya ba." Dadi ya kai ƙarshen maganar yana janyo wayarsa ya saka kiran Edi Dukku. Bugu biyu ya ɗaga wayar. Dadi ya tambaye shi inda yake. Ya ba shi amsa da cewa yana site ɗinsa. Sai ya ba shi umarnin cewa su zo yana son ganin su yanzu a falonsa shi da matarsa. Ya kashe wayar ba tare da ya jira cewar Edi Dukku ba. Ba a rufe mintuna 10 ba sai ga su sun shigo falon. Bakunansu ɗauke da sallama. Don tsananin takaici Momi kasa magana ta yi. Sai Dadi ne da kansa ya amsa sallamar tasu tare da ba su izinin shigowa su zauna. Adnan ya zauna a kusa da Gwaggo yana jifanta da wani sayayyen kallo ya ce, "Sweetie na, barka da dare." Gwaggo ta watsa masa da uwa tana faɗin, "Dalla ni rufe min baki, ja'iri kawai." Edi Dukku sai ya haɗe fuska yana mai da dubansa kan Momi. Ya ga irin mugun kallon da take jifansa da shi. Hakan ya sanya ya fara tambayan kansa mai kuma ya faru. Don shi gaba ɗaya bai ɗauka akan maganar cewa Hanna za ta bi shi su koma ba ne. Domin ta sanar da shi yadda suka yi da Gwaggon. Sabida yana son ɗin ta fito zuwa wajen Gwaggon bisa tursasawar da ya yi mata akan hakan. Dadi ne ya dubi Hanna yana faɗin, "Hannatu, Gwaggo ta ce kin je kin same ta kina so ki bi mijinki ki koma ko?" Hanna ta gyaɗa kai tana mai yin ƙasa da kanta sosai. Dadi ya jinjina kai yana ci gaba da cewa, "To tun da haka kike buƙata ba za mu tauye miki haƙƙinki ba na son zama kusa da mijinki ba. Amma ki sani dukkan abin da ya biyo baya kar ki kuka da kowa sai kanki. Sannan maganar zub da ciki idan har kika biye masa kuka yi kisan kai ba zan yafe muku ba, kamar yadda na san Turaki sai ya yi Allah wadai da hakan fiye da ni. Don haka ki kula, ki kuma ji tsoron Allah, ki fifita umarnin mahaliccinki fiye da na kowa a duniya. Kin ji ko?" Hanna da duk jikinta ya fara yin sanyi, ta gyaɗa kai murya a raunace ta ce, "Na ji Dadi, insha Allah babu abin da zai faru." Dadi ya jinjina kai yana mayar da kallonsa ga Edi Dukku da ya yi mursisi ya nuna shi da yatsa yana faɗin, "Kai kuma shafaffe da mai, ina so ka sani ba zan lamunci sakarci da Yahudanci da ka aro daga wajen kafirai na rashin son tara zuriya ba. Idan ka kuskura kai wani abu da zai zama silar rasa cikin jikin matarka, to ka sani zan yi fushi da kai irin fushin da baka taɓa tsammani ba, sannan kuma ba zan yafe maka ba. Don haka kai saving hakan a memory ɗinka." Dadi ya ci gaba da zazzaga wa Adnan faɗa, ya koma nasiha daga ƙarshe. Momi ma ta ɗaura nata faɗan.
Ta dawo nasiha da nuna mata zallar ɓacin ranta akan dukkanin halayensa marasa kyau. Gwaggo ce ta yi magana daga ƙarshe, wanda ita kacakan akan Hanna ta ƙarar da kalamanta wajen nuna mata illar nuna namiji muguwar soyayya. Kunya da takaicin yadda ta yi komai a gaban idanun Edi ɗin ya gama cika zuciyar Hanna. Ita ma Momi san bata ji daɗin hakan da Gwaggo ta yi ba. Kamar Gwaggo ta san hakan, sai ta juya wajen Edi ta fara salle sa tas akan irin halayyar da yake gwada wa Hannatin. Ta ƙare maganar da cewa, ina jiye maka lokacin da Allah zai tashi kama ka Adnan, domin zai iya jarabtan zuciyarka da soyayyar wata kai ma a zuciyarka. Don haka ka ba a sannu, ka rungumi matarka tare da nuna mata ƙauna da kulawa. Ka ji shalele na? Edi Duku ya saki wani narkakken murmushi da ke kashe zuciyar Hanna. Ya dubi Gwaggo kai tsaye yana faɗin, shikenan sweet, na ji kuma zan yi ƙoƙarin gyarawa kafin bakinki ya kama ni. Daga haka ya miƙe ya yi masu daɗi sai da safe. Suka wuce side ɗin su Hanna na biye da bayansu. Bayan ita ma ta yi sallama da su Momi. Gwaggo ta dubi Momi bayan fitar su Edi Duku ta ce, kin ga rashin kunyar 'ya'yan zamani ko Zainabu? Shi yasa ban faye so kina ganin laifinsa shi kaɗai ba. Ita ma ja'irar kanta ce mara kunya da bata san ciwon kanta ba. To ai kin ga yanzu sai ki sanya musu ido, babu ruwanki da sauraron ta. In ta kawo miki ƙararsa, ato, idan kuma baki ji ba, kin dinga shan kunya kenan. Ta sanya ki ki gama ɓatawa da ɗanki, kina nuna masa baƙin rai. Shi kuma da ya zagaye ya yi mata halinsu na maza, ta susuce ta rufe idanuwanta, ta goyi bayansa. Gwaggo ta ƙare maganar tana tashi tsaye tare da sakin ƙaramin murmushi. Momi da san bata taɓa tunanin Hanna za ta watsa mata ƙasa a ido ba, sai ta jinjina kai tana duban Gwaggo ta ce, Gwaggo, ai ko baki faɗi ba, na gama sanya bakina a sha'aninta da Adnan. Dama ina tausayinta ne tare da kunyar Hajiya Halima. Domin bana so ta zarge ni akan mun zuba idanu yana wa ‘yarsu yadda ya ga dama. Gwaggo ta taɓe baki tana faɗin, yau tun da ita ‘yar ta ji ta gani ba shi kenan ba Zainabu, ai su ‘ya'yan yanzu ba su iya son miji ba. Idan suna son abu sam idanuwansu rufewa yake, su kasa sanin abin da ya kamace su ko ya dace su yi wajen sayo wa kansu martaba. Momi da gaba ɗaya maganar ya gundure ta, sai cewa ta yi, Allah dai shi kyauta Gwaggo. Amma ita dai Hannatu abin nata sai addu'a, don zuciyarta ta riga ta kamu da makauniyar soyayya. Gwaggo ta yi masa sai da safe, ta fice tana faman mita. Dadi ganin ran matarsa a ƙaunarsa ya gama ɓaci, sai ya janyo ta jikinsa ya ba ta hot kiss a goshi, yana faɗin, my sweet Z, me haka? Me yasa zaki jawo shi don yarinya ta nuna son bin mijinta? Ki daina takura kanki ko jin zafinta, domin tsakanin mata da miji aka ce sai Allah. Kuma tunda ta nuna hankalinta ya fi kwanciya idan suna can tare da juna, bai kamata mu dage sai ta zauna da mu ba. Ni ban ga abin ɓacin rai ba, tunda dukkaninsu mun yi musu faɗa da nasiha akan ɓarnar da ya so su aikata. Na kuma tabbatar ba zai sake yunƙurin yin komai ba. Rashin soyayya da kuke complain kuma baya nuna mata. Ai ba za ku taɓa gani ba, tunda a kullum ita ke fito da nata fili Zainab. Amma maganar so yana son matarsa, da baya son ta ba zai damu da rashin ta a kusa da shi ba, har ya tursasa ta, ta nuna muku son bin sa su koma tare. Mu bi su da addu'a ne Zainab, ba yawan fushi da nuna damuwa akan hakan ba, tunda ita wacce ake yi domin ta, a hakan take son abinta. Momi da ta yi laƙwas a jikin Momi sai ta sake gyara kanta a ƙirjinsa tana faɗin, Dadi ka gama kulle ni, bani da abin cewa yanzu. Allah ya haɗa zukatansu ya sanya Adnan ya riƙa gyara halayensa. Dadi ya amsa da cewa, Amin ya Allah, haka nake son ji zizita. Momi ta saki dariyar jin sunan da yake kiranta da shi a lokacin ganiyar ƙuruciya da cin amarcinsu. Wani sabon ƙaunarsa take ji na narkar da zuciyarta. Cikin wani irin salo ta sumbace sa tana tashi daga jikinsa. Ya bi ta da kallo cike da mayen santa yake faɗin, I love you uwar ‘ya'yana Z. Momi ma ta ce cikin narkar da murya, I love you too my king. Ta fice da sauri tana dariyar irin yadda ya haɗe yatsun hannunsa ya aiko mata kiss. Washe gari da safe, Najima ce da kanta ta jagoranci yin abin karin safe a side ɗin Gwaggo, inda ta soya musu ƙosai mai rai da motsi, ta kuma dama musu kunun tsamiya da ya ji kayan ƙamshi a dakan garin. Ko ina ya kaure da daɗin ƙamshin ƙosan, wanda ta sanya masa mixed spices kaɗan a buga ƙullun. Wannan noodles with egg ta soya Nasirini, wanda ya ci carrot da green pepper with garlic a ciki. Suyan ya yi kyau kamar yadda yake tashin ƙamshi.
A YouTube ta gano yadda ake yi, shine abin ya burge ta, ta ce sai ta gwada yin sa, tunda ita mai son ta ga ta iya kalolin girke-girke ne. Tabawa ce ta taya ta gyaran kicin ɗin, suka ɗauko kulolin da aka zuba komai ciki, suka kawo shi zuwa falon, suka shirya a wajen zaman cin abincinsu. Sannu Najimatu, Allah ya yi albarka, yau za ki samu ladan gwaggo gaskiya. Cewar Tabawa da fara'a a fuskarta, tana mai yaba ƙoƙari da yaba hankali da nutsuwar Najiman, uwa uba kuma tana jin tsananin tausayin maraicin da irin ƙaddarar da ya faru da ita a rayuwa. Najima ta saki murmushi mai kyau ta ce, ba komai Tabawa, ke ma sannu da aiki, ai duk tare muka yi aikin. Tabawa ta wuce tana faɗin, duk da haka ai ke ce kika yi komai Najima. Najima ta wuce ɗakin Inna Mairo inda suka kwana su da Nasirin, tana nufar hanyar bathroom bayan ta sauke ganinta akan Nasirini, ta ga baccinta kawai take yi. Wanka ta yi da ruwa mai ɗumi sosai, saboda idan tana period ta fi ƙaunar yin wanka da ruwa mai zafi tana kwarawa mararta. Bayan ta kammala yin wankan ne ta fito ɗaure da babban tawul, ta nufi bakin miro ta zauna a kan stool domin yin shafa. A hankali ta fara murzawa black skin ɗinta lotion, tana yi tana kallon fuskarta zuwa ƙirjinta da ke faman sheƙi. Ta miƙe zuwa wajen closet ɗinta bayan ta gama shafan, ta ciro dogon rigar bubu na atamfa ta saka. Ɗinkin bubu na mata kyau matuƙa, tana kuma jin daɗin saka su fiye da kowane kaya. Tana tsaka da fesa turaren ne Nasirin ta buɗe ido tare da tashi zaune, ta zuba Najima idanu tana yaba kyawun da ta yi cikin kayan da ta saka. Ta yi magana da irin muryar wanda ya tashi daga bacci, ta ce, "You look so beautiful, my Naj." Najima ta sauke manyan idanuwanta masu haske akan Nasirin tana faɗin, "Thanks Nasirini, maza ki yo wanka ki zo mu je gida, delicious ɗin da na miki na noodles cike da karsashi." Nasirin ta sako daga bed ɗin tana faɗin, "Allah sis, to bari in maza in yi wanka. Ki ce yau zan ci indomie mai shegiyar daɗi. Ni fa ke da momi kuna burge ni wajen son yin girki. Ni wallahi shiga kicin in ba snacks zan gwada yi ba, wuya nake ji." Najima ta watsa mata wani kallo cike da narke murya ta ce, "Aiko wallahi ki gyara tun wuri. Ni fa bana so in ga mace bata iya girki ba Nasirini. Inna ta sha gaya mini cewa girki da cikakkiyar tsafta idan aka bi su da kyakkyawan hali to su ne adon mace, ba kyawun sura ko halittar jiki kaɗai ba." Nasirini ta gyaɗa kai cike da gamsuwa da kalaman Najima ta furta, "Haka ne sis, zan gyara insha Allah, kar ki damu." Najima da ke ɗaura ɗan kwali a kanta ta furta, "To Allah ya sa Nasirini." Nasirin ta wuce bathroom ɗin tana jin ƙaunar Najima na sake bin jininta. Ba su fita gaida Gwaggo ba sai da Nasirin ta zura wata doguwar rigar Najima firigan saboda bata ɗauko kayanta ba jiya suka taho nan ɗin. Suka fito a jere da juna. Suna nufowa cikin falon Gwaggo ba tare da sun san wanda ke hakimce a ciki ba. Nasirin ne ta fara ankara da su shi da Gwaggo a ɓangaren da suke zaman cin abinci. Ta juyo ta dubi Najima da ke daga bayanta, hankalinta na kan wayanta tana jin shigowar saƙo. Sai ta ɗauke ganinta akan Najima suka ci gaba da taka zuwa wajen. Ba tare da Najima ta ɗago ta kalli wajen ba har sai da suka isa. Saƙon message ne daga Luban gidan Baba Hakimi, tana sanar da Najima zancen sanya ranar aurensu da aka yi watanni 9 masu zuwa. Najima ta gama karanta saƙon kenan ta dago don sauke ganinta akan Gwaggo, amma sai hancin ta ya shaƙo mata ƙanshin Creed Aventus. Ta yi saurin waro manyan idanuwanta tana duban Nasirin da har ta durƙushe tana gaida su Gwaggo. Najima ta ji tamkar ta kurma ihu ko ta ruga a guje ta juya inda ta fito, saboda yadda take jin wani zafi a zuciyarta. Tana jin tsanarsa na sake ratsa ta. Ba ta da halin aikata ko ɗaya daga cikin tunanukanta domin ta riga ta zo wajen, kuma daga shi har Gwaggon sun ganta sarai. Sai ta durƙushe tana ji zuciyarta na mata zafi cikin sanyin muryanta wanda a yanzu ya sake yin rauni sosai ta fara da gaida Gwaggon Kaduna da ta zuba mata idanu. Gwaggo ta amsa da tsananin kulawa tana faɗin, "Sannu da aiki Najimatu, lallai yau kin biya ni da wannan daddaɗan kunu da ƙosan. Allah ya yi albarka. Ai yanzu na kira Kabir na ce ta wannan shi ma ya ci abin da yake so." Kunya ya kama Najima ta yi ƙasa da kanta tana faɗin, "Kai Gwaggo, ba komai fa." Bata dubi inda yake bata furta, "Ina kwana." Daga haka ta yi saurin tashi a wajen domin komawa ɗaki, saboda ko da wasa ba za ta iya zama a wajen har ta ci abinci alhali yana wajen a zaune ba. Gwaggo ce ta dubi Najima tana faɗin, "Ina kuma zaki Najima, ba kun fito karyawa ba ne? Maza dawo ki zauna, babu baƙonki a nan. Ki saki jikinki da kowa, Adnan yayanki ne.
Girmamawa ce kawai tsakaninku da shi, kin ji ko? Najima da ta jiyo ta yi tsaye sai ta gyaɗa kai tana faɗin, "Gwaggo, zan ɗauko abu ne, yanzu zan dawo." Daga haka ta yi saurin barin wajen, zuciyarta na cika da ɓacin ran shigowarsa sashen. Nasrin ta raka Najima da ido tana karantar yadda mood ɗinta ya canja. Cikin sauri ta dawo da dubanta kan Edi Dukku da ke cin soyayyar wainar indomie da egg ɗin da Najima ta ce ita ta soyawa. Ya yi masifar haɗe fuska, babu alamun rahama a fuskarsa. Ta yi saurin janye ganinta a kansa, tana mai da dubanta ga Gwaggo ta ce, "Gwaggo, kin ce Daddy zai zo ya yi breakfast a nan ko? To akwai abin da zan ci a nan ɗin ko na ware side ɗin Mommy kawai? But Nas ta ce ta soya min indomie ma." Ta yi magana tana nuna tamkar bata ga abin da Edi Dukku ke ci ba. Gwaggo ta ɓalla mata rara ta ce, "To gashi nan yayanki na ci, sai ki jira idan ya rage ya baki, ko ki zuba kunu ki sha da ƙosai, tun da gashi nan da yawa." Nasirin ta cuno baki tana duban Gwaggo ta ce, "Bari kawai na tafi Gwaggo, yau bana jin cin ƙosan nan." Gwaggo ta taɓe baki tana faɗin, "Ki fi ruwa gudu, ki ni babba." Nasirin ta saci dubansa suka haɗa ido, ya jefa mata wani matsiyacin kallo kafin ya daka mata tsawa yana faɗin, "Dawo ki zauna ki cinye shi." Nasirin ta dawo da baya tana zama kusa da Gwaggo. Ya tura mata plate ɗin indomie ɗin da ya kusa cinye sa, sai kaɗan ya rage. Ta ja plate ɗin da sauri tana kai fork ta yanko wainar indomie ɗin ta kai bakinta. Wani irin daɗi ya ratsa harshenta. Edi Dukku ya ɗauki kwaf ɗin da Gwaggo ta zuba masa kunu ya kai baki, ya kurɓa yana lumshe idanuwansa. Daɗin kunun da garɗin garin da aka dama kunun da shi na ratsa shi. Sai da ya shanye tas sannan ya dire kwaf ɗin. Yana duban Gwaggo kai tsaye ya furta, "To sweetheart, za mu wuce yanzu fa. Flight ɗin 12 za mu bi daga Abuja, so yanzu za mu bar nan saboda mu isa kan time." Gwaggo ta dube sa tana shirin buɗe baki ta yi magana. Sallamar Hanna ya doki kunnuwanta. Nasirin ta amsa sallamar tana kai dubanta kan Anta Hanna da ke takowa a hankali zuwa cikin falon. Ta yi kyau cikin doguwar lafaya lace da ya amshi jikinta, kalar kuma ya haska farar fatarta. Sosai take sake cika tana ƙara yin haske sakamakon cikin da ke ɗauke da shi wanda ya shiga watanni 3 har da wasu kwanaki. Hanna ta fara gaisawa da Gwaggo. Edi Dukku ya fice daga fat ɗin zuwa na su Momi. Gwaggo ta dinga amsa gaisuwar Hanna a lalace domin wani irin takaicin da take ji har cikin zuciyarta. Ta kyaɓe baki tana duban cikin tsakiyar idanuwan Hanna ta ce, "To so miji, sai ki kula da kanki da kuma abin da ke cikinki. Idan kuma kika biye wa daɗin bakinsa kuka salwantar da wannan cikin, to ki sani ba ni baki har abada, domin ba zan yafe miki ba." Hanna ta yi ƙasa da kai tana jin dariyar diramar Gwaggo na kama ta. Ta sauke murya can ƙasa tana faɗin, "Babu abin da zai faru Gwaggo, insha Allah. Ku dai kawai ku yi mana addu'a ne Gwaggo." Gwaggo ta banka mata rara tana faɗin, "Addu'a kullum cikin ta muke, amma shi bawa mai son zuciya ai lamarinsa abin tsoro ne. Don haka ni dai a kula min da wannan ciki kawai shine magana." Hanna ta miƙe kunya na rufe ta ta ko'ina, ta dubi Nasirin da ke shan tea tana dariyar maganar Gwaggo. Ta ce, "Nasirini, ina Naj mu yi sallama?" Nasirin ta ɗago idanuwanta ta sauke akan Anta Hanna ta ce, "Tun da ta shige ɗaki ta ƙi fitowa, ita a dole tsoron yaya Edi take, tamkar wani dodo yanzu." Hanna ta jinjina kai tana faɗin, "Ayya, don bata saba da halinsa ba ne, amma nan gaba za ta daina jin tsoronsa. Shine ya cika shegen faɗa da ruɗe mutane da hargaginsa tamkar wani zaki." Ta ƙare maganar suna karya kwanan shiga ɗakin Inna Mairo. Najima da ke daga ciki tana faman share hawaye, tana jiyo motsinsu ta yi maza ta faɗa toilet ta rufo ƙofar, tana jiyo sanda Hanna ke faɗin, "Nasirin, mu je kawai, idan ta fito ki faɗa mata mun wuce. Ba zan iya jira da fito ba domin yau jidali yake ji, kar na ɓata masa lokaci, mu je kawai please." Suka fice daga ɗakin daidai lokacin da Najima ta sauke ajiyar zuciya daga cikin toilet ɗin. Ta lumshe idanuwanta tana ji dukkanin jiki da zuciyarta na sake cika da tsanarsa mai zafi. Sai da ta wanko fuskarta sannan ta fito daga toilet ɗin. Ta ɗauki wayar bayan ta gyara fuskarta ta fito zuwa falon Gwaggo don ta karya. "Me yasa zaki gudu? Ki je can ki zauna, ba za ki fito ki kalaci a kan lokaci ba. Najima, ba dai ke ma tsoronsa kike ji ba, kamar yadda ya saba firgita 'yan ƙannensa da jarabar masifarsa?" Gwaggo ta watsa Najima tambayar tana tsare ta da ido, cike da son gano yanayin da take ciki. Najima ta yi saurin girgiza mata kai tana faɗin, "A'a Gwaggo, kawai na tsaya yin waya da mutanen Giwa ne. Sai kuma suka tuno min da Inna, shine duk raina na ji babu daɗi."
Gwaggo ta jinjina kai tana jin tausayin Najima na kama ta, ta furta, sai haƙuri Najima, addu'a ita ce kawai abin da ta fi buƙata a gare mu da zarar mun tuno da ita. Hakimi ya sanar da Kabiru cewa suna tafi, yanzu ya kira ni yake sanar mini da hakan Kabirun. Najima sai ta waro ido tamkar bata san da zuwan na su Inna Karima ba. Allah Gwaggo, to Allah ya kawo su lafiya. Gwaggo ta yi murmushi ganin yadda Najima ta nuna murnarta a fili kafin ta furta, Amin Najima, sai ki gama karyawa a shirye. Me za a girka musu a nan ɓangaren? Duk da na san Zainab ma can za ta sanya a yi lafiyayyen abincin, amma ni ma ya dace a ce ko ɗan nama a soya musu a nan. Don haka ki gama ke da Tabawa ku ɗibi naman sa ko kaji a soya musu. Najima ta ce to Gwaggo, duk abin da kika ce shi za a yi musu. Bari na gama sai na samu Tabawan na ji me za a yi. Gwaggo ta jinjina kai tana faɗin madalla, Allah ya yi albarka ya ji ƙan mai ramu. Najima ta amsa da cewa amin, tana mai zuba kunu a kwaf ta fara sha. A hankali ta dinga shan kunun tana haɗawa ƙosan da yake da zafinsa sosai har lokacin. Kasancewar flask ɗin mai riƙe zafi ne matuƙa. Bayan ta kammala ne ta samu Tabawa a kicin ta sanar da ita saƙon Gwaggo. Sai Tabawa ta ba da shawarar a yi musu fefe cikin na kaji tunda akwai kaji manya a firizan Gwaggon. Najima ta amsa da to, tana mai amsa kiran Nasirin ɗin da ke shigowa wayarta.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu. Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin maigidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.